Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 72. Lokaci ɗaya jikinta ya yi mugun sanyi, ta ji ƙafafuwanta sun mata nauyi. Sun ma kasa ci gaba da ɗaukanta. Anya za ta amince ta bisa kuwa? Da ƙyar ta ƙarasa gefen gadon ɗakin ta zauna, kamar wacce ruwa ya cinye ta. Tunani iri-iri na yawo a ranta. Bayan wasu 'yan mintuna ta jawo wayarta cikin sanyin jiki, za ta kira Safiya ta gaya mata. Ƙarfe 4 daidai na asuba, AJ ya buɗe ƙofar ɗakin da Khalisat take, ya kunna wutar ɗakin yana kallanta. Bacci take ta rufe hakkanta da duvet. Ya ƙarasa kusa da gadon, ya sauke duvet ɗin ya ce, "Ke!" Firgita ta buɗe ido, ta miƙe zaune da sauri tana komawa baya. Sai kuma ta fara duba hulanta akan gadon za ta rufe gashinta. Juyawa ya fita daga ɗakin. Ta ja wayarta tana duba agogo. Daga ƙarfe 4 da minti 2. Ajiye wayar ta sauka daga kan gadon ta shiga ban ɗaki. Kafin ƙarfe 4 da minti 50, Kalisa har ta gama shiryawa. Dama tun daren jiya ta haɗa duk sabbin kayan da ya siya mata a akwati ta shirya. Tana tsaya gaban madubi tana shafa man gashi a dogon gashinta. Tana taje sa za ta ɗaure da ɗaya daga ribbons ɗin da ya siya mata. Sai kallon baƙin gashin nata take yi, ganin kamar ya ƙara yawa ma. Banda sheƙi babu abin da gashin yake. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ta juya ta kalli ƙofar tana ɗaure tulin gashin nata waje ɗaya cikin hanzari. Kallo ɗaya ma gashin ya ce, "Ke malama, kina ɓata mana lokaci ko ba kya duba agogo ne?" Ta ɗan turo baki ta ɗauke kanta ta ce, "Ni sai na yi sallah tukunna." Tana faɗin haka ta ci gaba da abin da take yi. Shin ta juya ta kalli direction ɗin ƙofar, ta ga ya bar wajen. 5 da kusan minti 10 ta fito daga ɗakin da box ɗinta da handbag. Ta sauka downstairs. High waisted palazzo ta saka da matching top, sai ƙaramin veil ɗinta da handbag. Ta yi kyau sosai ba kaɗan ba. Duk da babu abin da ta shafa a fuskarta, sai eye pencil da ta saka a idanta. Yana zaune a falo, alamar ita yake jira. Jin sawun kafar ta ya juya ya kalle ta, sai kuma ya ɗauke kai. Ƙara kallon ta ya kamar zai magana, sai kuma dai ya fasa, ya miƙe nufi ƙofar falon. Ta bayansa tana jan trolley ɗinta. Direba yana tsaye a jikin mota yana jiran su. Yana hango ta ya tafi amshi akwatin hannunta, sannan ya buɗe mata backseat ta shiga bayan sun gaisa da shi. Kallon AJ da ke zaune gaban motar ta yi, murya can ƙasa ta ce, "Good morning." Bai ce komai ba, hakan ya saka ta yi tunanin bai ji ba. Ta sake gaishe sa a taƙaice ce, "Same." Wani kallo ta yi masa ta ɗauke kai. Direba ya shigo mota ya tada suka bar gida. Ƙarfe 2 saura suka sauka a Ingila, ya je musu oda ɗin InDrive da zai kai su har gida. Sai binsu da wani kallo take yi don ko ta ɗaukan akwatin tunan yaƙi. Iyaka jaka hannunsa kawai ya ɗauka. Direba ɗin motar ya ɗau akwatin ya saka a boot. Ta buɗe motar ta shiga. Tantani AJ ya shiga kamar ba tare suke ba. Suna isa gida, Kalisa dai ta tsaya a bakin apartment ɗinta daga AJ ya sa direba ya ajiye akwatinta. Ya gama yadda yake sannan ya danna bell ɗin apartment ɗin. Ba da jimawa ba aka buɗe ƙofar apartment ɗin. Stepsister ɗinsa Baby ce ta buɗe ƙofar, tana ganin sa ta rungume sa ta ce, "Oyoyo yaya." Ya ce, "How are you?" Ta ce, "I'm fine, welcome." Juya ta kalli Khalisat da kira kuɓa a gefe ɗaya. Bayan ta amsa gaisuwar Baby, ya haɗe ya ce, "Ba za ki shiga ba malama?" Shiga falon ta yi, sannan ya bi bayanta, ta cire takalmanta a bakin ƙofa. Anti ce zaune a falo, sai Ummi uwar Hadiya da Gimbiya Firdausi. Mami ma na zaune a falon da Hajiya Nafisa. Kalisa sai da gabanta ya faɗi sosai ganin sa gaba ɗaya. Duk suka daga kai suna kallon ita da AJ. Kasan kafet ta duka a hankali ta gaishe su tana kallon su gaba ɗaya. AJ ya zauna kan kujera ba tare da ya yadda ya haɗa ido da su ba. Ya gaishe su shi ma. Hajiya Nafisa da Ummi da Gimbiya Firdausi ne suka amsa gaisuwar nasa. Babu yabo babu fallasa. Mami dai ko kallon inda suke ba ta yi ba. Ita kuwa Kalisar dama babu wanda ya bata kanta, suka ci gaba da labarin da suke yi a falon. Ko ya hanya babu wanda ya tambaye su. Cikin Kalisa ta yi sanyi sosai. Ta ɗaga kai ta kalli AJ da ke danna wayarsa kawai. Buɗe ƙofar falon aka yi, sai gaji ya shigo yana gyara facing cap ɗinsa. Kalisa take durƙushe kan kafet, ba ta san da ta ƙarasa zaunawa akan kafet ɗin ba, bayan sun haɗa ido da shi. Cikin 'yan sakanni ya ɗauke idonsa daga nata, ita kuwa bata fasa bin sa da kallo ba, ko kiftawa kirki ba ta yi. AJ dai bai yadda ya ɗauko kansa ba, tun da ya lura jiya ne ya shigo falon. Wayarsa kawai yake ta dannawa. A hankali Kalisa ta gaida Ji, Hassan nan tana kallon sa. Ji ya zauna ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau. Sannu da zuwa." Mami na kallon sa ta ce, "Ba za ka zo kai breakfast ba yau Jawad? Kuma wai ka ba a samun ka." Ya ce, "A restaurant ne." Mami ta ce, "To lunch fa?" Ya ce, "Sai an jima." Baby ce ta shigo falon riƙe da wayar anti. Ta nufe ta ta ce, "Mummy, ana kiranki." Anti ta amshi wayar. Ji na kallon Baby ya nuna mata Kalisa ta ce, "Kai ta upstairs, baby." Baby ta kalli Kalisa ta ce, "Okay, zo mu tafi." Kalisa ta soke idan da ta miƙe ta bayan Baby da ta kai ta sama zuwa ɗakin da su Hadiya suke.
Hadiya na kwance kan gado, sai Maryam da Khadija sisters ɗin Walid, da Shahuda yarinyar Gimbiya Firdaus ta biyu, sai Ikilima yarinyar Hajiya Aisha, ga kuma Bilkisu yarinyar Hajiya Sumayya. Gaba ɗayan su cousins ne a ɗakin. Kuma duk Shahuda ce babba, sai Maryam ƙanwar Walid. Duk suka juya suna kallon Khalisat kamar sun ga wata baƙuwa halitta. Ita ko ji dai kamar ma an saka mata sarƙoƙi a ƙafa, tsafa yadda ƙafafuwanta suka yi mata nauyi. Ganin zuƙa-zuƙan matan da ke ɗakin. Gashi duk sun zubo mata ido suna kallon ta daga sama har ƙasa. Ta yi ƙarfin halin ƙarasawa cikin ɗakin, ta zauna a ƙasan kafet ta gaishe su gaba ɗaya. Hadiya dai sai kallon ta take yi a wulaƙance kamar ta ga bola. Shahuda na yatsa ne fuska ta kalli Baby ta ce, "Wace ce wannan kuma, Baby, kika shigo mana da ita?" Baby ta taɓe baki ta karyar da kai ta ce, "Ina ganin matar yaya AJ ce. Yanzu suka zo." Shahuda ta miƙe zaune a hankali daga kwancen da take, tana ƙare ma Khalisat kallo daga sama har ƙasa. Can ta ce, "Dama wannan ce matar tasa? Ikon Allah. Ashe Zabiya ce." Tsaki Hadiya ta ja ta ce, "Dan Allah mu ci gaba da maganar da muke yi. Me ma muke cewa kafin su katse mu?" Maryam ta kalli Baby fuska a daure ta ce, "To ke uwa ya ce ki kawo mana ita nan? Duk ɗakunan da ke sama ki rasa inda zaki shigo da ita sai wannan? Ko baki da kai ne? Dama akwatin da ne wannan kika shigo mana da shi ɗaki?" Baby ta buɗe ido ta langwabe kai ta ce, "Ya Jawad ne fa ya ce in kawo ta, anti." Hadiya ta miƙe zaune jin abin da Bibi ta ce. Fuska a murtuke tana kallon ta ce, "Ya ce ki kawo ta ina? Ina kika gansa ya ce ki kawo ta nan ɗin? Yaushe ya zo? Dalla da akwatin tanki fitan mana da shi daga nan. Kin ga nan yayi kamar da inda za a kawo bare?" Ita ne Khalisat kallon direction daban take yi, babu ko kiftawar kirki. Tana jin duk abin da suke cewa. Ikilima ta juya tana mata wani matsiyacin kallo, ta ce, "Ke! Duk nan da yake gani jinin sarauta ne, babu wani bare. Babu kamar garin mutane ya ku bayi, don haka tun wuri ki fice. Akwai sauran ɗakuna, ba wannan kaɗai ba ne ɗaki a gidan nan. Ko kuma ki tafi gareji, dama babu komai a ciki." Khadija ta ce, "Ku ji fata renin wayo, wani wajen daban take kallo ma ana mata magana. Ko ƴar uban wace ce ita oho. Ɗin nan babu sa'an ki wallahi. Mu ba class ɗinki ba ne ta ko ina, don haka ki fice mana daga ɗaki." Baby na kallon Kalisa ta ce, "Sun ce ki tafi wani ɗakin, ba sa maraba da ke a nan." Miƙewa Kalisa ta yi a hankali, bata dai ce komai ba. Baby ta kalli yayyen nata ta ce, "Ko an kai ta ɗakin granny kawai." Shahuda ta jefa mata wani harara ta ce, "Are you stupid? Me alaƙa ta da wani granny da zaki kai ta ɗakin ta? Karabutun mutum kamar ta zaki ɗauka ki kai gurin granny? Ko baki da kai ne? Dan Allah fita da ita daga ɗakin nan, kare na ya ɓaci." Baby ta ce, "Okay, bari kai ta ɗakin da kuka ajiye akwatin nan kuto." Daga haka ta ɗau akwatin ta ta nufi ƙofa, Kalisar na biye da ita. Hadiya ta bi ta da wani matsiyacin kallo kamar yadda Shahuda ma ta bi ta da kallon tsana, don mutuwa ne kawai bata yi akan san Junaid ba. Amma daga ƙarshe wai Khalisat ta same su a sama. Kusan a banza ba wani wahala, tana ‘'yar matsiyata da ita shine za ta zama matar ɗan sarki mai jiran gado. Ikilima ta riƙe haɓa ta ce, "Dama ita ce ya Jawadi so ya aura ya haɗa ta da ke, Hadiya." Hadiya ta ɗere sosai ta ce, "Please, bana son wannan magana, Ikilima. Da Allah ki min shiru in baki da abin da zaki ce." Shahuda ta koma ta kwanta tana jin wani irin baƙin ciki a cikin ranta mara misaltuwa. Gani ɗaya da taimaka Lisat ta ji duk duniya babu wanda ta tsana kamar ta. Khadija ta dariya ta ce, "Ko yaushe ma aka auro ta da za ta fara cuso kanta cikin abin da ya shafi gidan sarauta? Ita wace ce da za ta cuso kanta cikin al'amarin mu? Wa ma ya gayyace ta convocation ɗin nan? Wallahi sai ta yi da na sanin zuwan da taron nan. Next time duk abin da ake yi a familin gidan sarauta ba za ta yi marmarin sake zuwa ba, balle ta shiga cikin mu. Da ma ce ba karabitin mutum bace da sauƙi, amma a ce ke ba 'yar kowa ba kice zaki shigo cikin mu? Ana miki magana kina kallon wani waje daban?" Domin sa kafa wando ɗaya da ita kuwa. Ikilima ta ce, "Wallahi sai ta yi da na sanin zuwa Ingila." Hadiya ko ƙoƙarin kiran je kawai take yi da wayarta, fuskar ta daure amma baya shiga. Ɗakin da Baby ta kai Khalisat babu kowa a ciki sai akwatin tunan wasu daga 'yan matan. A hankali Khalisat ta zauna a ƙasan kafet bayan Baby ta fita. Lokaci ɗaya hawaye ya fara sauka a idanta kamar an buɗe famfo. Ɗaya bayan ɗaya maganganun suka dinga dawo mata a kai. Baby na sauka downstairs, Je da ke zaune a falo Hassan nan ya kira ta. Sannan ya miƙe ya fita waje ta bayansa. Tuni dama ya je ya bar gidan bayan da Bibi ta raka Khalisat sama. Bibi na kallon Je bayan ta bi sa waje ta ce, "Gani yaya," ya ce, "Da fatan kin bata ɗaki daban." Ta gida masa kai, ya ce, "Okay, akwai abinci a gidan nan ai." Ta ɗan karyar da kai ta ce, "Akwai fried rice. Ummi suka dafa mana da chicken da salad. Ta yi daɗi kuma sosai." Ya ce, "Okay, yanzu ki je ki zuba abincin ki kai mata da ruwa." Buga kafa ta rungume hannunta kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayi, na gaji da hawa stairs fa. Sai ni ce kawai za ka yi ta aika a gidan nan?" Ya ce, "Come on baby, ki zama yarinya ta gari mana. Ki yi abin da na aike ki." Ta langwabe kai a hankali ta ce, "Okay." Daga haka ta juya ta koma cikin gida. Shi kuma daga nan ya tafiya sa gidan da ya sauka, wanda ba shi da nisa da gidan, kuma duk gidajensu ne.
Gimbiya Firdausu da Hajiya Sumayya ma can suke kwana da yayar mahaifin Hadiya. Bibi ta yi yanda jiya ya ce mata, ta kai ma Kalisa da abinci da ruwa. Sannan ta koma wajen uwarta ta kwanta a jikinta. Hira santa suke yi, amma gaba ɗaya hankalin antina kan Kalisar da aka kai sama. Abincin da Bibi ta kai sama ma bata san ita za ta kai ma ba. Ta zata yayinta ne suka sa ta ɗebo musu abinci da ba za ta kai ba. Ita dai Kalisar ko taɓa abincin da Bibi ta kawo ba ta yi ba, saboda baƙin ciki. Gashi ta kasa daina kuka. Ranta ya ɓaci matuƙa da abin da suka yi mata. Daga ƙarshe haka ta tashi ta shiga ban ɗakin da ta gani a kusa da ɗakin, ta ɗauro alwala ta dawo ta buɗe akwatinta. Ta ɗau hijab ta saka ta tada sallah. Bibi ta fito waje saboda kiran da AJ ya yi mata, ta nufe sa inda yake tsaye, ta ce, "Gani yaya." Ya miƙa mata ledan hannunsa ya ce, "In wannan abincin ki kai mata." Bibi ta ware ido ta ce, "Suno sa kai mata abinci?" Bayan ya Jawad ya saka na kai mata abinci da ruwa ɗazu. AJ ya shiru jin abin da ta ce, can ya ce, "Okay. Amma sai ki kai mata wannan ma." Ta ce, "To ni ina nawa fa? Ina wasa da ke ne?" Dai yaƙi ta ce, "No yaya." Sannan ta amshi ledan ta juya ta koma cikin gidan. Shi kuma ya tafiya sa can ɗaya gidan. Bibi na shiga falo da abincin, anti ta kira ta ganin leda a hannunta. Ta tafa kusa da anti ta ce, "Gani momi." Anti ta ce, "Me wannan a hannunki?" Bibi ta ce, "Yayi AJ ne ya bani abincin kai wa matarsa." Anti ta karɓe ledan ta ajiye a kusa da ita ta ce, "Tafi ki ban waje." Juyawa Bibi ta tafi, ta zauna ta ɗau wayarta ta ci gaba da kallon cartoon ɗin da take. Kalisan na kwance a saman kafet bayan ta idar da sallah da kusan minti 30, har sannan ta kasa daina hawaye. Ko kallon abincin da Bibi ta ajiye mata bata yi ba. Text message ne ya shigo wayarta, ta ɗau wayar tana dubawa ta ga AJ ne ya turo mata message, ya ce, "Kina buƙatar wani abu?" Ta ji wani sabon hawaye ya zubo a idanta. Reply ta mai masa ta ce, "Eh." Sai ga wani message ɗin nasa ya ce, "Menene?" Ajiye wayar ta tana goge hawayen da yake zuba a idanta. Bata mai masa da reply ba, bayan minti 5 sai ga kiransa ya shigo wayar. Sai da ya kusa katsewa ta yi picking ta kai kunnen ta yi shiru. Ya ce, "Ke kika saka min katin zaki min shiru? Me yake buƙata?" Shishshekar kuka ta fara yi, ta kasa ce masa komai. A natse ya ce, "Me ya faru?" Ta ma rasa me za ta ce masa, kawai ta fashe da kuka. Shiru yana sauraron ta na 'yan sakanni, can ya ce, "Fito waje." Bata ce komai ba, a hankali ya ce, "Kin ji me na ce miki?" A hankali ta ce, "Mm." Daga haka ya katse wayar. Goge idanta ta dinga yi duk da hawayen ya ki tsayawa. Bayan wasu 'yan mintuna ta miƙe ta tafi ban ɗaki ta wanke fuskarta. Ta fito tana tafiya a hankali ta sauka downstairs. Kanta ƙasa ta nufi ƙofar fita waje ba tare da yadda ta kalli inda sa'anta suke ba. Sa'anta da mami da sauran matan da ke falon duk suka bi ta da kallo har ta fita ta kullo ƙofar. Waige-waige ta dinga yi a layin ganin bata gansa ba. Bayan mintuna 2 ta hango sai na tahowa inda take. Ta sunkuyar da kanta har ya iso inda take tsaye, sannan ta ɗaga kai tana kallon sa. Yana kallon ƙwayar idonta da ta ja ya ce, "Me ya faru?" Ta girgiza masa kai, sai ga hawaye na sulalowa daga idanta. Bai sake cewa komai ba, yana kallon wani direction din. Bayan wani 'yan sakanni ya nuna mata irin kujerar nan ta gefen hanya ya ce, "Zauna a can." Ba musu ta tafi ta zauna a wajen da ya ce. Ya ƙarasa cikin apartment ɗin. Kallo ɗaya masa anti ya wuce sama ba tare da ya ce musu komai ba. Anti da ke cin abincin da Baby da za ta kai ma Khalisat, ta bisa da wani kallo, haka ma Ummi da Mami. Ɗakin da Sadiya suke ciki AJ ya buɗe, gaba ɗaya suka juyo suna kallon ƙofar. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga gaishe sa ganin shi ya buɗe ƙofar. Diya ya musu kallo ɗaya ya fice daga ɗakin ba tare da ya damu da gaisuwar da suke yi masa ba. Ya buɗe wani ɗaki ya ga Hajja tana bacci, sai Hajiya Aisha da ke ɗakin. Gaishe ta yi, bayan ta amsa ya kullo ɗakin. Ya buɗe ɗakin ƙarshe, ya ga akwatin Khalisat da handbag ɗinta, sai wayarta. Shiga ciki ya ɗau akwatin da handbag ɗinta ya saka mata wayar a cikin handbag. Sannan ya fito daga ɗakin. Tun da ya sauko downstairs, sa'an da suka fi da kallon mamaki, har ya fice daga falon ba tare da ya kalle su ba. Duk suka kalli juna irin kallon mamaki. Ummi ta gyaɗa kai ta ce, "Tabɗi. Ɗauke ta zai daga gidan yake nufi ko me?" Gimbiya Firdaus da ta yi shiru tana kada kafa a hankali. Fuskar ta ɗauke da wani yanayi ita ma na mamaki. Anti ta riƙe haɓa ta ce, "Kun ga wani ikon Allah kuma?" Ummi ta ce, "To ku kuka san me da kitsa masa?" Gimbiya Firdausa ta ce, "Ku ƙyale ni da shi." Ita dai mami bata tofa nata ba, dan bai shafe ta ba. AJ na komawa inda Khalisat take zaune, ta buɗe ido sosai tana kallon sa da mamaki. Ya aje mata akwatinta da handbag ɗinta, ya zauna yana barin ita tazara a tsakaninsu. Sosai jikinta ya ƙara yin sanyi, ta dinga kallon sa babu ko kiftawa. Wani bakin jinin yake son ƙara ja mata gun danginsu. Wai sai ya ciro yana duba hotel ɗin da zai yi reserving. Bayan ɗan lokaci ya gama reservation ɗin hotel ɗin da ya selecting. Ya biya kuɗi. Sannan ya order ɗin inDrive ɗin da zai kai sa can. Da kyar Khalisat ta ce, "Amma bai kamata ka ɗauko akwatin daga can gidan ba." Wani kallo ya jefa mata ya ce, "In nan mare ki ko?" A hankali ta sauke idonta bata sake cewa komai ba.
Bayan jira na kusan mintuna 15, sai ga inDrive ɗin ya ƙaraso. Miƙewa ya ɗau handbag ɗinta ya ajiye mata kusa da ita. Ya ɗauki akwatin ya kai right ɗin. Ta bisa da kallo, sai kuma ta miƙe jiki a sanye ta nufi motar ita ma. Front seat AJ ya shiga bayan direban motar ya saka akwatin a boot ɗin motar. Ita kuma ta buɗe back seat ta shiga. Ba tare da ɓata lokaci a reception ba, tunda ya riga da ya yi reservation a online. Suka yi lodging ɗin hotel ɗin. Gefen gado Kalisa ta zauna a ɗakin, har lokacin jikinta a sanye yake. Ba ta taɓa tunanin abin da zai yi kenan ba. Ya shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin ya ɗauro alwala ya fito. Dan lokacin la'asar har ta wuce. Miƙewa ta ita ma ta fita ta ɗauro alwala. Ko da ta fito har ya tada sallah. Ta ɗau hijab ɗin nata akwati ta saka, ta tafi bayansa ta tsaya ta bisa sallah. Da daddare Kalisa ta fito wanka kenan, ta ji ana knocking ƙofar ɗakin hotel ɗin. Tun bayan da AJ ya fita wajen ƙarfe 5 ya kawo mata abinci ya sake tafiya, take zaune ita kaɗai a hotel room ɗin. Har yanzu da ƙarfe 9:30 yayi. Hijab ɗin da ta saka har ƙasa don tawul kaɗai ne ɗaure a jikinta. Ta nufi ƙofar ta buɗe tana kallon sa. Kallo ɗaya mata ya shiga cikin ɗakin. Ta juya ta bi bayansa, still tana kallon shi. Ya ajiye ledan hannunsa kan center table ɗin ɗakin da tsadaddar daddumar da ya ɗauko daga gida. Sannan ya cire jacket ɗin jikinsa. A hankali ta ɗau doguwar rigar da za ta saka na bacci da ke gefen gado ta nufi ban ɗaki. Bayan wasu ‘'yan mintuna ta fito daga ban ɗakin, ta ajiye hijab ɗinta da ta linke. Ta ɗan kalle sa ta gefen ido. Ta ga da hankalinsa na kan abin da yake yi a wayarsa. Yana zaune kan kujerar ɗakin. Gun ledan da ya ajiye ta tafi ta ɗauka. Dan ledar restaurant ne. Bata ci abincin da yawa ba. Ta sha drink ɗin ta ajiye sauran abincin ta zauna a gefen gado. Ta jingina da furniture ɗin gadon ta faɗa duniyar tunani. Ta kusa mintuna 30 maganganun Sa'adi yana dawo mata da irin tarɓar wulaƙancin da sa'an da suka yi mata a falo. Wannan duk bai isa ba, ji ma yake kallon koda inda take shi ma da ya ganta. Gaisawa ma ciki ciki ya amsa mata. Duk cikin abubuwan da aka yi mata yau, wannan ne fi mata ciwo a cikin ranta. Ta ji zafi ba kaɗan ba. Hannu ta kai ta goge hawayen da ta ji suna salaluwa daga idanta a hankali. Dan kar ma ta fashe da kukan da yake cinta, kawai ta ja wayarta ta kunna data. Ko zai ɗauki mata hankali daga kukan da take son ta yi. Ba ta tsammanin kowane sako mai muhimmanci a WhatsApp ɗin nata da ya wuce na ummanta ko Sofi. Sai ko Aunt Farida. Sosai gaban ta ya faɗi bayan ta ci karo da message ɗin Jay. Babu ko iftawa ta dinga kallon message ɗin da ya rubuto mata kamar haka. "An yi miki wani abu ne a gidan?" Kuma yana online a lokacin. Cikin sanyin jiki ta masa reply ta ce, "A'a." Bayan wasu 'yan mintuna sai ga wani message ɗin nasa ya ce, "To me saka kika bar gidan?" Wasu sababbin hawaye ta ji suna taruwa a idanta, ta tura masa, "Ba komai." Sai ga message ɗinsa ya ce, "Alright, ki kula da kanki." Har cikin ranta take jin kamar kaso 80 daga cikin abin da yake damunta a ranta ya ragu. Bakin cikin da take ciki ta ji kamar an yaye mata shi lokaci ɗaya. Kallon message ɗin nasa na ƙarshe ta dinga yi babu ko kiftawa. Cikin sanyin jiki ta sake masa message ta ce, "Please, me yasa idan na maka message kake share ni? Ina son yi magana da kai dan Allah." Ba tare da ɓata lokaci ba sai gashi ya mata reply kamar haka. Game da me?" Ta goge hawayen da yake zuba idan ta ce, "Abubuwa da dama." Ya sake cewa, Bayan zuba. Ta ce, "Dan Allah ka bani lokaci. Ko yaya ne, dan Allah ka saurare ni dan Allah." Ya ce, "Kina ina yanzu?" Ta dinga kallon tambayar da ya mata, zuciyarta tana bugawa. A hankali ta juya suka haɗa ido da AJ, ta sauke idon ta sai kuma ta ɗauke kai daga ɓangaren sa. Tana kallon message ɗin da Jay ya yi mata. Ta mayar masa da reply, "Ni ma ban san wajen ba." Bayan wasu 'yan sakanni Jay ya mata reply da, "Turo min location ɗinki." Kalisa ta kusa minti 1 tana tunanin ta tura ɗin ko kar ta tura. Dan tana tura masa location ɗin hotel ɗin zai gani. A hankali ta juya ta kalli AJ, ta ga idonsa na kan wayarsa. Kawai ta tura mu je location ɗin nata ta WhatsApp. Ta fi minti 30 zaune tana jiran reply ɗinsa, amma bai yi ba, kuma yana online. Daga ƙarshe ta yi masa message ta ce, "Ka yi shiru." Nan ma dai har bayan minti 20 bai mai mata da reply ba. Ga ya ma sauka. Hawaye ya cika idanta, ta kashe data ɗinta, ta ajiye wayar ta kwanta ta rufe jikinta da farin duvet ɗin kan gadon. Bata san sanda bacci ya ɗauke ta ba. Wajen ƙarfe 12 bayan ta gama zubda hawayenta, 2 da 'yan mintuna na dare, Kalisa ta farka dalilin mafarkin da ta yi na jiya. Ta miƙe zaune ta dinga bin ɗakin da kallo don wuta ne mara haske a kunne. Tana so da san ko ita kaɗai ce a ɗakin. Ta fi minti 10 zaune bata motsa daga inda take ba. Can dai ta kuma ɗaya side ɗin gadon tana leƙa ƙasa a hankali. AJ ta gani kwance akan dadduma da ya shigo da shi ɗazu. Yana sanye da jacket, ya saka eye mask na yin bacci, alama baya son haske. Ɗakin yayi sanyi sosai saboda AC da ke kunne. Gashi dama tun da suka zo ƙasar ta lura ya fi Amerika sanyi. Duvet ɗin jikinta ta cire, ta rufa masa, ta kuma ta kwanta ta yi amfani da ɗaya bedsheet ɗin kan gadon, ta rufa da shi. Da asuba ko da Kalisa ta tashi, ta ga duvet ɗin a jikinta. Ta miƙe zaune ta juya tana kallon inda yake tsaye yana sallah. Sauka ta daga saman gadon tana gyara hular da ta shiga ban ɗaki.
Kalisa na idar da sallah bayan ta gama azkar ɗinta. Abu na farko da ta yi shine kunna data ɗin wayarta ko jiya yayi mata reply ɗin message ɗinta. Amma ta ga Hassan nan bai mata reply ba, kuma ya hau online ba da jimawa ba. Sosai ta ji zuciyarta ta karaya. Ta ajiye wayar cikin sanyin jiki, lokaci ɗaya idon ta ya kaɗa. Kamar an ce ta ɗaga kai, ta ga AJ yana kallon ta. Sun koyar da kanta ta yi. Babu yabo babu fallasa ta ji ya ce, "Menene?" Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Ba komai." Gaishe ta yi, ya ɗauke kai bai amsa ba. Ta miƙe ta tafi gefen gadon ta kwanta ba tare da ta cire hijabin jikinta ba. Ji take kamar an kwaso mata damuwar da ta ji ta tafi jiya an maido mata kayanta. Limshe ido ta bayan wasu 'yan mintuna bacci ya ɗauke ta. AJ ne ya shigo ɗakin hotel ɗin fuskar sa ɗaure ce, "Baki da hankali ne zaki bar ni zaune a mota? Lafiyar ki kuwa?" Kalisa ta gama ɗaure gashinta da take yi. Ta juya tana kallon sa bata ce komai ba. Bai sake ce mata komai ba ya ɗauke idonsa, ya juya ya fita daga ɗakin. Ta ɗauke gyalen kayan jikinta ta yi rolling ɗinsa, sannan ta ɗau handbag ɗinta ta saka takalmi, ta nufi ƙofar ɗakin hotel ɗin ta fita. Tafiya take a hankali ta nufi inDrive ɗin da ke jiranta a ƙofar hotel ɗin. So ɗaya je ya kalle ta ta madubin motar da yake ciki, ya ɗauke ido kamar bai ganta ba. Har ta iso ta buɗe backseat ta shiga ta kulle. Da gangan AJ ya bari suka je wajen taron convocation ɗin Hadiya a makare. Don har an gama taron ma ana ta hotuna ne suka isa wajen. Ita dai Kalisa tana biye da shi a baya, gabanta sai faɗuwa yake. Gaban sai nuna mata, hakan ya saka ta shiga gaba yana biye da ita. Tun daga nesa take kallon yadda family suke ta hotuna cikin farin ciki da annashuwa. Ba iyayen ba, ba 'ya'yansu ba. Hajja na zaune cike da izza da fruits an ajiye mata a gabanta. Hadiya sai makale mije da ya mata side hug take kamar za ta shige jikinsa su zama ɗaya. Ko kunya babu ana ta yi musu hoto. Kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki mara misaltuwa. Kalisa ta sauke idanta daga kallon su tana tafiya a hankali. Lokaci ɗaya da aka kula da AJ da Kalisa da suke tahowa gurin. Gaba ɗaya aka mai da hankali kansu, barin ma Kalisa. Ba iya sa Hadiya da cousin ɗinta ba, hatta iyayensu kowa kallon Kalisa take yi, barin anti. Saboda me? Saboda ta yi wani irin masifaffen kyau cikin kaya masu bala'in tsada. Gaba ɗaya dressing ɗinta ya doke ɗin 'yan matan wajen, har ma ita kanta mai convocation ɗin. Komai na jikinta mai bala'in kyau da tsada ne, gashi ta yi wani nutsatsen kyau, duk da babu makeup a fuskarta. Pink lips ɗinta kuwa sai sheƙi yake yi. Tsadaddan kayan jikinta ya ƙara haska farar fatarta. Walid ya dinga kallon ta kamar zai cinye ta. Kalisa ko sai kakaro murmushi take yi, ganin da an zuba mata ido. Hakan ya saka dimple ɗinta ya dinga lotsawa ciki. Amma tsafin yadda ta rikice da yadda suke kallon ta, sai da ta harɗe kafa wajen tafiya, wanda hakan ya saka ƙirs ya rage ta faɗi, banda AJ da ya sauri ya taro ta. Yana facing ɗinta yana magana a hankali ya ce, "Ke fa 'yar ƙauye ce wallahi." Kamar wanda ya tuna wani abu sai kuma ya sake ta, cikin 'yan sakanni suka ci gaba da tafiya. Wannan karan ya bata suna tafiya tare, ba kamar ɗazu ba da take gaba yana binta a baya. Anti ta ji wani abu ya tokare ta a ƙirji, ta juya ta kalli Hajiya Nafisa. Hajiya Nafisa ta ce, "Irin na takaicin nan." Ummi mahaifiya Hadiya ku haɗe rai dai sosai, ta ci gaba da harkar gabanta a wajen. Mami dai ko binta kan Kalisa ba ta yi ba. Tana ta ƙoƙarin sallama wasu bakinta da za su tafi. Hadiya ta dinga kallon designer bag ɗin hannun Kalisa da zoben yatsanta. Sai kuma ta ɗauke kai, tana jawo wasu friends ɗinta da su ma suka tsaya kallon Khalisat. Ta kira mai hoto ya yi musu hoto, duk dan ta ɗauke hankalin mutane daga kan Khalisat. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 73. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.